Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shirin. Sunana Karimatu Abdullahi Mai Kano. Idan har za ku iya tunawa, har yanzu dai muna cikin littafin Gawa Ta Kirami na Ayuba Muhammad Ɗanzaki, inda shirinmu da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ce wayarta ta yi ƙara da sauri, sai ta ɗauka ta ga sunan yayar tata. Lafiya ke damuna da kira da sassafe? Anti, ina cikin wani hali, na zo gidanki na tarar a kulle. Bata bata amsa ba. Wani irin hali kuma ni yasu? Mun yi tafiya Katsina tun jiya, muna Dutsen Ma yanzu haka. Maganar ba ta waya ba ce, ki bari sai kin dawo tukunna. To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Bata bata damar sake magana ba, ta katse wayar a daidai lokacin da sako ya shigo. Ta yi saurin dubawa, sai ta ga ashe kuɗi ne Zahira ta turo mata, gami da wani sako a rubuce. Ki gaggauta shiryawa ki bar garin nan yanzu nan, ga kuɗin mota nan na turo miki, za mu yi waya daga baya. Ta karanta saƙon a gaggauce, sannan kamar wadda aka tsikara sai ta ji ta tashi tsaye ba shiri, tana tunanin mafita. Ko me Zahira ta gani ta turo mata wannan saƙon? Akwai matsala gaskiya, yanzu yaya za ta yi? Abdulhakim ya faɗo mata a rai, wani jami'in tsaro ne mai mukamin ASP da yake ta naci ta miƙa masa soyayyarta, amma ta ƙi ƙememe. Ya sha nuna mata zai iya yin komai a kanta, kuma zai iya ɗaukar kowane irin mataki akan duk wanda ya taɓa masa ita ko ya nemi shiga tsakaninsu. Mutumin kirki ne, mutumin kirki ne, amma a ɓangaren soyayyarta ba shi da mutunci. Shi mahaukaci ne da ya haukace a dajin rukukin soyayyarta, ya zauce ya ɗumauce. Shin ko zai iya zame mata mafita a wannan tsaka mai wuyar da ta tsinci kanta? Ko babu komai shi kaɗai ya rage mata a wannan lokacin, tunda Zahira da ta zama silar sakata a bincikenta, ita ma shawarar guduwa take bata. Ta sake ɗaukar wayarta ta kira lambarsa, bugu na ɗaya, a na biyu sai aka ɗauka. Lafiya yau ake nema na kuma? Ta ranau da muryarta ta fara kuka. Ka taimake ni don Allah, waɗansu mutane ne suke bi na. What? Yadda ya tambayar sai da ta ji kamar ta toshe dodon kunnenta. Waɗannan banzaye ne waɗannan. Kina ina dai yanzu? Ina gidan Anti Fatima. Barin garin nan zan yi yanzu nan, ko za ka kai ni tasha? Tasha kuma? Babu inda za ki je, ki jira ni, ina nan zan zo yanzu. Tana ji a waya yana ba wani umarni, ya yi kwana ya juya. Misalin 12 na rana, a barandar asibitin mutane sun fara cika, ma'aikatan lafiya na faman zirga-zirgar kula da marasa lafiya, yayin da ake shiga da wasu ake fita da wasu, waɗansu kuma na cikin ɗakunan jinya ana ba su kulawa, yayin da adadin masu ziyara ke ƙaruwa duk bayan wasu mintuna. Aisha da Binta na zaune a barandar bisa bencin suna jiran likita ya dawo, yayin da Nasiru ke zaune kusa da su cike da damuwa. A daren da abin ya faru ne labari ya samu iyayen Aisha cewa an sace ta daga wurin fati tare da amarya. Hakan ya ɗaga wa Alhaji Salisu mahaifinta da Hajiya Hauwa mahaifiyarta hankali. Ya yi mugun tashi, suka shiga nema ido rufe. A daren babu wanda ya iya barci. Bayan sun kai rahoton ofishin 'yan sanda ne suka dawo misalin ƙarfe 12 na dare. Tun kafin su shiga gida suka hangi wata mota baka ta tsaya nesa da su kaɗan, sannan sai aka buɗe ƙofar motar aka jefa mutum biyu ƙasa, sannan motar ta ja ta tafi a guje tamkar zuciya. Alhaji Salisu ya zabura ya fita daga motar ya nufi wurin da mutanen suke a ƙasa. Cikinsa ya bashi cewa abin da ya faru yana da alaƙa da abin da suke nema. Kada ka je, Hajiya Hauwa ta shawarce shi. Kada ki damu, alheri ne, yana murmushi ya faɗa. A yadda ta ji muryarsa akwai yaƙinin kyakkyawan zato, don haka sai ta zira masa ido tare da yin addu'a a zuciyarta. Alhaji Salisu ya isa gare su sai ya tarar ‘yarsa Aisha ce da ƙawarta Binta, amma suna cikin wani yanayi. Da sauri ya kama hannuwansu ya kawo su gindin motar, wadda tun kafin ya ƙaraso Hajiya Hauwa ta buɗe ƙofar ya saka su a ciki. Ya dawo da sauri ya kunna motar. Tun kafin ta yi magana ya riga ta. Asibiti za mu je, Allah ya sa da sauran shan ruwansu. A daren a asibiti aka kwana ana duba lafiyarsu. Likita ya tabbatar babu abin da ya same su su duka, duk da wadda sa barcin da aka yi amfani da ita don bugar da su.
An ba su magunguna, sannan an kira 'yan sanda sun yi musu tambayoyin da suka kamata. Ƙarfe 4 na asuba 'yan sanda suka kammala ɗaukar rahoto, suka ce za su dawo gidan Alhaji Salisu da safe. Da sassafe Nasiru ya samu labari, to shine ya taho don ya ji waƙa a bakin mai ita. Jiki da sauƙi Aisha ta bashi amsa. Binta ta ce, ka yi haƙuri yaya Nasiru, wallahi sun tafi da Bilkisu da Hannatu. Mu ma Allah ne sa suka dawo da mu. Ta fashe da kuka. Ya ɗaga mata hannu cikin ƙarfin hali, ƙaddara ce. Allah ya yi sai hakan ta faru. Kada ki ji komai, su ma za su dawo. Haka Hajiyata ta ce mini jiya. Mafi yawan ƙwarin gwiwata daga wurinta nake samu. Me 'yan sanda suka ce? Suna kan bincike har yanzu, kuma sun ce za su same su har gida. Ka san abokin babana DPO ne, in ji Aisha. Ya gyaɗa kai sannan ya kalli Binta. Tunda kun ji sauƙi, ko zan mai da ke gida? Ta girgiza kai, a'a, a gidan yayana nake, kuma baya nan shi da matarsa, don haka nake kwana a gidan sa Aisha don ba zan iya kwana ni kaɗai ba. Ya gyaɗa kai, na fahimta, babu damuwa, amma yaya aka yi suka san gidanku? Ya shiru yana tunani, ina tsammanin mutanen nan ba ɓarayin mutane ne kawai ba. Sani Tari ya gyara zama yana kallon fuskar Hajiya Abu, yana ƙiƙƙifta idanuwa kamar ɓarawon akuya. Tunda aka kawo shi misalin ƙarfe 10 na safe, Hajiya ta sa su Bello suka kunce masa mayanin da aka ɗaure masa fuska, da shi yake so ya san wanda ya kawo shi nan da kuma dalilin kawo shi. An kawo masa abinci wai ya ci, amma fargaba ta hana shi ci. Zuwan misalin 11 na rana sai ga Hajiya Abu ta sauko daga sama inda ta zauna tana fuskantar sa a falon tana ƙare masa kallo. Hajiya, ai da kin aika na zo ma zai fi. Na sani ina son labarin ɗauke ka ya iske kunnen mai gidanka ne. Me kike nufi da hakan? Ya tambaya. Taɓa makaho na yi don ya san ana ganin sa. An ɗauke Hannatu da Bilkisu kuma ina zargin mai gidanka da aikata haka. Ya tsugunna ya fara magana cikin karayar murya. Don Allah don Annabi ki yi haƙuri, wallahi ba ni da masaniya akan abin da ya faru. Na sani, ta kuma faɗa, ina son tauna tsakuwa ne don aya ta ji tsoro. Amma ni menene nawa a ciki? Ta nuna masa abinci, ka karya ne kafin ka fito, na ga ko taɓa abincin ba kai ba. Ya kalli abincin ya kuma kallanta. Hajiya, ki ƙyale ni in tafi, ban san komai ba wallahi. Ka san komai Sani, kada ka munafurce ni, kai dai ka bani haɗin kai a duk abin da zan gaya maka. Alhaji Haruna Tunkwal na zaune a ofis yana danna na'ura mai ƙwaƙwalwa. Sakatariyarsa Hauwa ta yi sallama ta shiga. Ya ɗaga kai ya kalle ta. Wani ya zo ne? Ya tambaya yana kallon ƙwayar idanunta. Ta ɗan risina alamar girmamawa, "E Alhaji." E Alhaji Tanko ne tare da Alhaji Bara'u suke son shigowa. Ya kalle ta a razane sannan ya yi ajiyar zuciya cikin ƙarfin gwiwa da tattara nutsuwarsa. Wuri guda ya ce mata, ki ce musu su shigo. Ta ƙara risinawa sannan ta koma ta bar shi cikin tunanin abin da ya kawo su a wannan lokacin. Duk da baya mamakin zuwansu, amma bai taɓa zaton a wannan lokacin za su zo ba. Da fitarta da shigowarsu ya faru ne a cikin abin da ya gaza mintuna guda. Suka nemi wuri suka zauna suna masu ƙare ofis ɗin kallo. Alhaji Tanko ya kalle shi, ƙarshen tuka-tuka da ake cewa tik. Mun samu marigayiyar matarka da ta yi maka ƙaryar ta mutu. Duk da ƙoƙarin da ya yi na ɓoye razaninsa, amma sai da zuciyarsa ta nemi bugawa sakamakon abin da Alhaji Tanko ya faɗa, yayin da Alhaji Bara'u ya bi shi da kallo yana nazarinsa. Ji yayi kamar kansa na juyawa a wannan lokacin. Hatta fankar sama gani yake yi a tsaye take cak ba motsi ba. Ya ƙura wa Alhaji Tanko ido yana kallo. Alhaji, ka san me kake faɗa kuwa? Alhaji Tanko ya gyara zama cikin fushi. Ka bi a hankali mu yi magana, kada ruɗewa ta sa ka rasa abin yi tun kafin tafiya ta yi nisa. Ya kalli Alhaji Bara'u, ko ba haka ba Alhaji? Alhaji Bara'u ya ɗauke idanuwansa daga kallon Alhaji Haruna. Ƙwarai kuwa, ya gyara zama ya kalli Alhaji Haruna. Wato mun daɗe muna bincike bisa abin da ya faru na mutuwar matarka, inda muka fahimci ta shirya mutuwar ƙarya ne don cimma wata manufa tata. Mun sanya yaranmu su yi aiki a kanta sosai har suka gano manaƙisar da ta shirya, inda ta yi doguwar tafiya zuwa Saudiya, har can Saudiyar muka bi ta, aka kawo mana rahoton irin rayuwar da take yi a can. Kuma yaran namu sun yi aiki yadda ya kamata har zuwa sadda aka kamo ta zuwa nan ta hanyar makircinmu ne tare da ɗana mata tarko. A taƙaice dai muna sanar da kai cewa matarka tana raye yanzu haka. Alhaji Haruna ya zaro idanuwa cikin kokonto. Wace irin magana ce wannan? Alhaji, kun taɓa ganin wanda ya mutu ya dawo? Ni da kaina aka kai ni kabarinta, na yi mata addu'a bayan na farfado daga dogon suman da na yi. Kuma duk waɗanda suka halarci jana'izarta sun tabbatar min da cewa ita aka binne. Ya girgiza kai, wannan labari akwai ƙura a cikinsa.
Ya kamata ku tabbatar da sahihancinsa kafin ku ba da shi. Suka kalli juna, Alhaji Bara'u ya muskuta, kana buƙatar shaida kenan. Ya kalli Alhaji Tanko, tabbatar masa shaida domin muna gaggawar ci gaba da aikinmu. Alhaji Tanko ya saka hannu a aljihu ya ɗauko wayarsa ya buɗe ta ya shiga zaƙulo wasu hotuna da bidiyo da ya adana, sannan ya miƙa wa Alhaji Haruna wayar. Alhaji Haruna ya karɓa wayar jiki a sanyaye ya fara kallon hotunan yayin da yake ji kamar an yi masa dukan tsiya. Su kuma suka bi shi da idanuwa suna kallon sa. Tabbas Hajiya Abu ce matarsa. Hakanan 'ya'yan da ya sani tare da ita sun girma sun zama 'yan mata sosai. Hajiya ta yi ƙiba ta samu jin daɗi. Wani abu a can cikin zuciyarsa na nan na yi masa yawo akan matakin da ya kamata ya ɗauka na gaba tun kafin shirinsa ya wargaje shi ma. Alhaji Bara'u ya miƙa masa hannu, ba wayar. Alhaji Haruna ya miƙa masa wayar jiki a sanyaye yana girgiza kai. Wannan al'amarin ya ɗaure mini kai matuƙa, a ce mutum ya mutu ya dawo, anya kun bincika ba wata mai kama da ita kuka samu ba kuwa? Suka yi murmushi dukkansu, tabbas ita ce kuma muna da labarai masu yawa a kanta. Kai dai ka kwantar da hankalinka, komai ya kusa zuwa ƙarshe, in ji Alhaji Tanko. Suka miƙe tsaye. Dama mun zo ne domin mu tabbatar da abin da muke zargi daga gare ka. Mun kuma samu, illa dai ƙwaƙƙwaran hujjoji da suka fi waɗannan muke buƙata domin kawo ƙarshen zamba a cikin aminci a lamarin nan, cewar Alhaji Bara'u. Da wannan maganar suka fice daga ofis ɗin. Alhaji Haruna ya zabga tagumi cike da tunani iri-iri a zuciyarsa. Ƙarshe dai ya ɗauki waya ya kira wata lamba. Sau biyu tana ƙara ba a ɗaga ba, hankalin Alhaji ya tashi. A kira na uku saura kaɗan ta katse sai aka ɗaga. Alhaji Lado, kana ina ne? Liƙi fa ya balle, mutanen nan sun gano matar nan bata mutu ba. Ya ɗan saurara, kun tabbatar kun samu inda take kun ɗebo yaran nata? Ku yi garkuwa da su, a'a ku bi komai a hankali, ba na so a samu wata ɓaraka. Ok, to shikenan. Idan komai ya kammalu ku kira ni ku sanar da ni. Ya kashe wayar yana hucin tashin hankali. Ya girgiza kai, an yanka ta tashi kenan. Ya ɗauki wayarsa ya kira lambar Sani direba domin a yadda aiki ya jiƙe masa baya tunanin zai kwana a gida yau ko kuma ya iya tuƙi. Dole ne ya nemi ganawa da yaron da aka tabbatar masa an kama. Wayar Sani a kashe, ransa ya ɓaci. Ashe bai gargaɗi Sani akan kashe waya ba? Ya kira lambar Ado mai gadi don ya haɗa shi da Sani. Lokacin da Ado direba ya ɗaga wayar sai Alhaji ya magana a fusace. Kai, ina Sani ya shiga ne nake kiran wayarsa a kashe? Ranka ya daɗe, ni ma ban sani ba, tun safe da ya fita bai dawo ba kuma. Bai tsaya ji ƙarshen maganar Ado ba ya kashe wayar cikin damuwa ya shiga sabon tunani, lalle yau zai kanta Sani. Wayar tasa ta sake yin ƙara, ya sa hannu ya ɗauka sai ga kiran wani daga cikin yaransa na gidan gona. Me ya faru kuma Jagwado? Muryar Jagwado na rawa ya amsa. Yallaɓai, yarinyar nan ce ta gudu. Bai san lokacin da ya tashi tsaye ba cikin wata sabuwar fusata. Wani irin iskancin banza ne haka, ta gudu kamar yaya? Ranka ya daɗe, haurawa ta yi ta katanga. Ku kuma kuna mai a lokacin, yaya zan saka ku kula da mutum ku zo min da labarin wai ya gudu? To wallahi ku nemo ta duk inda ta shiga, idan kuka same ta ku kashe ta. Ya kashe wayar yana huci, yau me yasa tun da ya tashi da sassafe al'amura suke zo masa a birkice ne? Duk wani tanadi da ya daɗe yana yi marmashewa yake yi kamar busassun furanni da suka sha rana iska kuma ta kaɗa su. Babu mafita illa ya kira malaminsa. Ya sake kai wa wayar sararuma ya ɗauka ya danna lambobi. SP Abdulhakim baƙi ne mai madaidaicin tsayi a tsaye da rere kamar ingarman doki. Sanye yake da kakin 'yan sanda, alamar matsayi tana nuna shi a matsayin ASP. Ya ƙura wa Alawiya ido. Kin tabbatar labarin da kika sanar da ni gaskiya ne? Ta gyaɗa kai, a dalilin me zan yi maka ƙarya? Ko sai da kake fafutukar neman soyayya ta ban yi maka ƙarya ba sai akan wani abu. Ya girgiza kai, ba ina nufin in ƙaryata ki ba, amma labarin ne na ji shi tamkar almara. Ta yaya za a yi a ce mace bahaushiya ta iya shirya wannan lalatar? Ta yi masa wani kallo, aikuwa gashi ya faru. Ya ɗan yi tunani sannan ya kalle ta. Yanzu za ki iya gane gidan gonar da suka kai ki? Ta girgiza kai, gaskiya ba zan iya ba saboda da daddare ne, amma na lura da wata alama da zan iya ganewa. Da kyau ya faɗa sannan ya miƙe tsaye. Ya fito wani ɗan sanda mai sanye da kaki irin nasa mai muƙamin sajin. Ɗan sandan wanda tun da suka samu Alawiya a ƙofar gidan yayarta ya ajiye motarsu ya buɗe ƙofar motar tare da kunna wayarsa yana sauraron daɗaɗɗar waƙa daga wayarsa. Ya yi sauri ya kashe wayar ya taso ya zo gaban mai gidan nasa ya sara masa sa. Mu je gidajen gona na titin Northwest yanzun nan, akwai suspect a can. Ɗan sanda ya juya ya buɗe ƙofar motar mai gidansa ya shiga tare da Alawiya.
Akwai 'yan sanda a bayan motar masu mukamin ƙofar suna zaune riƙe da bindigoginsu. Alawiya ta shiga nuna musu hanya yayin da direban ke bin umarninta. Misalin ƙarfe 5 na yamma a gidan Hajiya Abu, tana zaune tana danna waya yayin da ta lalubo wata lamba ta kira. Hello Hajiya Hindu. Aka amsa daga ɗayan ɓangaren, Hello Hajjaju, akwai wani abin ne? Hajiya Abu ta gyara zama, abubuwa da yawa ma. Wani shiri na ne yake neman wargajewa, don haka ina ganin zan yi shiri na biyo ki kwanan nan. Bilkisu da Hannatu fa suna nan kalau, ke dai ki shirya min komai na dukiyata kafin na iso. Domin wannan karan idan na samu yadda nake so, to tabbas idan na dawo Najeriya a matsayin matacciya zan dawo. Me kike nufi da haka? Ba saja zaki kome? Kwantar da hankalinki, idan na zo zaki ji komai. Ke dai ki bi abin da na ce, domin wallahi akwai ƙura. To Hajiya, yadda kika ce haka za a yi, sai kin zo. Suka kashe wayar gaba ɗaya. Hajiya Abu ta girgiza kai, yanzu kam na shirya komai, ta fanjama fanja. Hajiya Abu ta miƙe tsaye, amma sai wayarta ta yi ƙara, wanda hakan ya tilasta mata komawa. Ta zauna ta ɗauki wayar tana dubawa. Ɓoyayyar lamba ce, sanin cewa akwai abin da ta taka yasa ta ɗaga wayar ta kai kunnenta. Ke ce Hajiya Abu? I, menene? Muna buƙatar ganinki a inda 'ya'yanki suke. Wane ne kai? Ta tambaya. Sanin wane ne ne ba shi zai ceci 'ya'yanki daga halaka ba. Aka bata amsa. Me zan baka ka ƙyale su su yi tafiyar su? Baki da abin da zaki bayar na fansar 'ya'yanki ki cece su. Idan kina son kuɓutar da su, ki kawo kanki, zan turo miki adireshin wurin. A kashe wayar. Hajiya Abu ta yi zugum da wayar a hannunta tana tunani. Wane ne ya kira ta kuma ina ya samu lambarta? Ba kowa ne yake da lambarta ba. Ba ta da wata mafita sai kawai ta shirya ta tafi inda aka ce mata. Bata gama tunani ba saƙo ya shigo wayarta. Rana ta sunkuya, gari ya fara nuna alamun shigowar almuru. A daidai lokacin da Tsigi da Kubusu ke zaune a ƙofar gidan bisa wani dutse suna shan wiwi. Tun lokacin da Alhaji Lado ya umarce su da su karɓi aikin gadin su Bilkisu da Hannatu daga wurin Lawurje, suke zaune a wurin suna zuƙar wiwinsu. Tsigi ya yi wata doguwar wiwinsa ja wadda kai tsayin rula, ya kalli kwalkwaban da ke kan Kabusu a cikin hasken farin wata. Wai kai me ka fahimta game da 'yan matan nan ne? Wallahi sai na yi budurwa a cikinsu. Kabusu ya rare shi, ba na son rainin hankali. Kaji, kai da ka gama ce sai ka bi ka wani rikice kamar wanda ya ga kuɗi? Bambanci na da kai kenan, kai mayan kuɗi ne, ni kuma mayan mata ne, ka gani da kai za ni ce ta tadda mu je mu. Wai yaƙin ruwa ya tadda sukaina. Kubusu ya ja wiwinsa, shi ma ya yi wani shan yaji, ya kalli abokinsa ya ce, ta yaya aka yi muka zama ɗaya? Mata kashe ka za su yi, yayin da kuɗi kuma kashe su za ka yi. Tsigi ya haɗa yatsunsa biyu ya ɗaga masa, a'a a'a biyu ne. Na taɓa jin wani masanin falsafa ya ce abubuwa biyu idan ka ci an ce ka fiye son su, to raina ka aka yi, kuɗi da mata. Kabusu ya kuma jan wiwinsa, to na ji, don Allah kada ka ishe ni. Kai dai tunda ka yi sa'a an ba mu gadin su, ka tashi ka tafi uzurinka, amma ka ba a hankali, kada ka jawo mana salalar tsiya. Tsigi ya yi wa wiwin hannunsa wata doguwar zuƙa, ya ƙure maleji har ta kusa ƙona shi. Hayaƙi ya tarnaƙe wurin yayin da ya jefar da ragowar, ya miƙe yana karkaɗe wandonsa. Bari in je, dama lokacin kai musu abinci yayi. Kabusu ya rare shi, tun ɗazu baka tuna ba sai da 5 na yamma ta kusa. Ya yi murmushi, sha'afa na yi wallahi. Kuma ma ai ka san ba a kawo musu abincin da wuri ba. Ya juya ya tafi. Kabusu ya bi shi da kallo har ya shiga cikin gidan, shi kuma ya gyara zama ya ci gaba da bushe-bushensa. Hannatu ta kalli ‘yar uwarta Bilkisu a cikin ɗan hasken fitilar ƙwan da ta rage musu. Lokaci fa yayi, ya kamata mu fara shiri. Bilkisu wadda take zaune zaman dirshan ta kalli Hannatu irin kallon da ake yi wa ɗan waken da babu yaji. Wake kina ganin wannan dabara za ta ci kuwa? Hannatu ta miƙe tsaye, bari ki gani. Da jarabawa jirgin sama ya tashi. Ta fara ƙoƙarin cire rigarta yayin da Bilkisu ta bi ta da kallon mamaki. Wai da gaske kike? Af, naki wasa ne. Ta kammala cire riga da zaninta, daga ita sai shimi da wani dogon siket har ƙasa. A sannan ne kuma aka fara ƙoƙarin ƙwanƙwasa ƙofa don shigowa a kawo musu abincin rana wanda tuni ya yi sanyi ga alama. Hannatu ta yi murmushi, muna zuwa, za mu buɗe. Ta yi wa Bilkisu alama da ita ma ta shirya. Bilkisu ta miƙe ta cire riga da zanin da ke jikinta. Ta koma daga ita sai wata after dress, sannan ta nufi ƙofar banɗaki ta buɗe ta shiga. Hannatu ta rataye rigarta a kafaɗa. Ta doshi ƙofar ta sa hannu ta buɗe, ta tsaya cak tana kallonsa. Sannan sai ta fara ƙoƙarin sanya rigar da ke kafaɗarta. Tsigi da ke tsaye riƙe da kular abinci.
Ya bi ta da kallo yayin da take ƙoƙarin rufewa. Uzubillahi, dama kai ne? Ya daka mata harara. Eh, ni ne, an canza mai kawo muku abinci ne. Sannan ya sa mukulli ya kulle ƙofar ɗaki. Ya zura 'ya'yan mukullan a aljihunsa, yana yi yana kallonta, ya ture ta ya shige ciki. A nan lokacin kuwa ta bashi dama ya gama kallon jikinta. Ya ajiye kular a tsakiyar ɗakin yana waige-waige kamar yana neman wani abu. Hannatu kuma ta fara ƙoƙarin sanya rigar jikinta. Ya kalle ta ya ɓata rai, ke ina 'yar uwarki? Yana magana murya a karye, sannan yana bin sauran jikinta da ya kasance a buɗe da kallo. Ta nuna masa ban ɗaki tana ciki wanka take yi, ni ma fa wankan zan shiga. Shine ka shigo, bayan haka kuma zafi yana damuna. To ina ruwana, ya faɗa yayin da ya nufi ban ɗakin kai tsaye. To mai sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin wadda ta tace shirin, Maryam Muhammad Usman, sai kuma shugabar sashen shirye-shirye ta wannan gida, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukanmu a ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu. Ni Karimatu Abdullahi Mai Kano da na gabatar da shirin nake cewa assalamu alaikum.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya.